Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ta kafa wa Pep Guardiola, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, mafi munin tarihi a rayuwarsa na mai horas da ƙwallon ƙafa. Musamman ma da ta kawo ƙarshen wasanni da ya jera guda 35 a gida yana bugawa ba tare da an doke shi ba a filin wasa na Etihad a ƙungiyar ta Manchester City, bayan da Tottenham Hotspur ɗin ta doke shi da ci 4-0. Wannan shine mafi munin rashin nasara da Pep Guardiola ya yi a wasan gida, wato ci 4-0, kuma mafi munin yanayi da mai horaswa ya shiga a tarihin rayuwarsa. Haka kuma wannan shine wato rashin nasara da ya yi tun bayan shekaru 2 rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta rashin nasara a filin wasan ta na Etihad. Wasanni guda biyar kenan Pep Guardiola jera a jere ba tare da ya nasara ba, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ɗin ta doke shi a gasar Carabao Cup, haka kuma Bournemouth ta doke shi, sannan biyo bayan ta da Sporting Lisbon a gasar Champions League. Haka adan ka dawo gasar Premier League, Brighton ta ƙara bi ta kansa. Yanzu kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ta ƙara bi ta kansa a gasar wato Premier League. Rashin nasara guda uku a jere a gasar Premier League.